Ya za a yi? Littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Ya za a yi, littafi na uku. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ya ci gaba da cewa wallahi Allah ne kaɗai ma ya san iya adadin ƙaunar da nake mata a cikin zuciyata, amma yadda na fahimci kamar ba ta ra'ayina. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ne da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Ya jima yana kallonsa tare da ƙoƙarin ganin ya danne abin da ke taso masa, ya ce, kai yanzu Shamsu, don girman Allah mai za ka yi da Jamila? Yarinya babu fasali mummuna irin wannan ka ajiye ta a gida kamar mahoro, ga baƙi kamar bayan tukunya. Ka je ka nemi farar mace malam, yadda kake baƙar fata sai ka surkunta, amma me kuma abun so da ƙauna a tare da Jamila sai ka ce godiyar doki. Shamsu ya ji haushi sosai ya ce, amma wallahi ka bani mamaki kuma na raina wayonka da wayewarka. Wai har ma kana buɗan baki kana cewa wai babu abun buƙata a tare da Jamila. Lallai Bahago to ya rufe maka ido. To bari ka ji, bari ka ji. Bari ka ji gaskiyar magana, wallahi Jamila tana ɗaya daga cikin matan da suke matuƙar wahalar samu. Kana maganar muni, to ni ban ma gan shi ba, sai ma tarin abubuwa da na hango a tare da ita wanda zan mora na jin daɗi tare da farin ciki. Ƙafafuwan Jamila da cikar dunduniyarta su kaɗai ma sun isa su bayyana maka wace ce ita, matuƙar ma ka san mace kafin ma ka je ga surar jikinta. Babu ruwana da farar fata, ni ina duba mafita ne kawai. Kuma ma bari ka ji wata magana, irin su Jamila ne ma ba a iya rabuwa da su matuƙar ma mutum ya ɗanɗana zumar su. Alhaji, ai ba baƙar mace, haba haba haba. Baƙar mace, ai baƙar mace duniya ce. Kai zaka ba mama wani labari ma ba ma sai an baka labari ba. Ransa ya dugunzuma jin zantuntuka da Shamsu ɗin yake yi. Tsaki yayi ya ja a zuciyarsa, kuntace zuciyar tasa take. Ko da nake neman mata ma ban taɓa ma kwanciya da baƙar mace ba, ehem. Kuma ma bana ra'ayinsu. Kai ni gaba ɗaya ma fa siffar yarinyar nan ma fa ba ta yi mini ba. Kai dai kan da kake ganin ta yi daidai da rayuwanka da kuma ra'ayinka, to sai ka mayar da hankalinka a kanta, wannan kuma kai ta shafa, ni babu nawa a ciki. Da saurin gaske ce, ai kuwa sai na gama abin da ya ture, sai na ma gaba abin da ya ture ma buzu naɗi, domin wallahi na gama kuɗaituwa da ita, kuma aurenta nake so na yi, don Allah ka shige mini gaba akan lamarin. Muguwar dariya yana kallon sai ya girgiza kansa da cewa muddin ni zan shige maka gaba akan wannan lamari to zaka faɗi wanwar, wallahi babu ni a wannan harkar, ka je gafa ka je ka kafa gwamnatinka. Yana gama maganarsa ya tashi daga wurin, sai Shamsu ya bi shi da kallon mamaki da tunani akan furucinsa. Bakin ƙofar kangon da ke jikin gidanmu wanda a nan ne yake aje kayan gwangwaninsa, na same shi tare da yara irin waɗanda ma ke kawo masa ma kwalabe, yana ta rarraba musu kuɗi, da alama irin waɗanda suke bin shi bashi ne kafin tafiyarsa. Ɗauke kaina na da sauri na nufi shiga cikin gida bisa ma tsautsayi, na yi gaba da wani mataccen langa-langa da duk yayi wani tsatsa-tsatsa ya yi tsatsa, ai kuwa ya yanke mini ƙafa, jini ya fara tsirtowa. Runtse idanuwa na ne jin wani irin zafi, na janye ƙafata tare da tsugunawa ina duba wurin. Sosai makamin ya yi mini rauni. La, Anti Jamila, ciwo kika ji? Na ga jini ma a ƙafarki. Ɗaya daga cikin yaran ne ma ke magana cike da alhini, ya saka hannuwa ya janye langa-langan da ke kan hanya, wanda ma ya fahimci cewa shine sanadiyyar jimin wannan ciwo. Maganar da yaron ya yi ta ɗauki hankalinsa, ya leƙo soron domin ganin abin da ke faruwa. Tsikar jikinsa ce ta tashi ganin yadda jini yake ta tsiyaya a jikina. Da sauri yaron ya ce, wannan langa-langan ne ya ji mata ciwo. Babu walwala a fuskarsa ya ce, kai waye ya ce ka ajiye akan hanya? Ka san abun nan yana da illa. A koda yaushe ina gargaɗin ku da hakan saboda faruwar matsala irin wannan. Yaron ya yi shiru, duk jikinsa ya biya ya sanyi. Ganin hakan ya sa na tashi da na fara jan ƙafata na shiga cikin gida, zuciyata in banda Allah ya isa babu abin da nake yi mishi. Na samu tokar a tsakiyar gida, ta rarrafo ta fito tana ta garzar goro, bakinta duk ya biya wani gaje-gaje da shi. Cikin damuwa ta ce, tuntuɓe kika yi ne? Na ga kina ta jan ƙafa kina shigowa ciki. Na ce, yaran Bahago ne suka ajiye makami akan hanya ya yi mini rauni. Ta ce, asha, ai kuwa sai ya zo ya siya miki magani ko ya kai ki kemis.
Shiru kawai na yi, domin dai ni kaɗai ma na san ma zafi da gurin yake mini. Fatar yatsanta ta ɗago tare da farce na. Jini kuma bai ma daina zuba ba, sai zuba jini ke yi. Ta ce, "Ki samo kalanzir ki zuba a gurin, jinin zai daskare." Nan ma ban tanka mata ba. Sai gashi ya shigo gidan, hankalinsa yana gurin da nake zaune. Ɗauke kaina na tare da jan tsaki. A duniya bana da babban maƙiyi kamar sa. Ya zo ya tsaya a kaina tare da tsorawa ƙafata ido. Da biyu yake kallon ƙafar, yana son ya ga abin da Shamsu yake faɗa masa. Shi dai kan bai ga komai ba sai cikar dunduniya, kuma tun daga tafin ƙafar har zuwa idon sawuna a cike yake, ya tsumma irin masu kaurin nan ne. Ajiyan zuciya ya sauke yana sake haɗe fuskarsa, ya ciro farin hankici daga aljihunsa guda biyu, ya raba shi, ya tsuguna gabana tare da janyo min ƙafa. Da sauri na janye ina hararansa. Tokar ta ce, "Ashe abun da ya faru kenan." Kansa ya ɗaga da faɗin, "Yara ne suka ajiye akan hanya." Ta ce, "Wannan ai dole ma sai kun ma je kemis ko?" Ya ce, "Sai dai kan da daddare tukunna, amma yanzu kan a'a." Ya sake janyo mini kafata a karo na biyu, na janye tare da faɗin, "Ka ƙyale ni mana, bana so." Wani irin kallo ya yi mini kafin nan ya ƙara kai hannuwa kafata a karo na uku, kafin ma na janye ya riƙe da kyau, ya sanya abin da yake hannunsa ya ɗaure sosai. Jinin ya tsaya sosai, sai dai kan ya matse mini yatsa sosai, sai zogi wurin yake min saboda ɗaurin ya yi min yawa. Kwanciya na yi a gefen tabarma, aikuwa zazzaɓi ya rufe ni babu komai. Ba komai ne dalili ba sai rauni da na ji, wanda ma nake tunanin cewa shi ne ya assasa min zazzaɓi. Sai bayan la'asar na tashi, jikina yana ta karkarwa, na daddafa a haka na yi wanka na yi sallah. Ta kalle ni da cewa, "Yau haka ma za mu zauna ba mu ci komai ba? Duka matan gidan ma ba sa nan. Shi yasa fa na ce fa a raba tukunya, saboda azabtar da ni suke yi da yunwa." Kafin na yi magana ya shigo gidan da karan sigari a hannunsa yana busawa. Toshe hanci na ne cikin zuciyata ina Allah wadai da wannan muguwar ɗabi'a. Ta ce, "Bahago, yunwa muke ji fa tun safe fa, babu komai fa a cikin mu. Mutanen gidan haka ma suka fita suka bar mu da yunwa." Kallo na nayi ina mamakin ƙaryar da ta shirya tsakani da Allah za a faɗa. Baba Iyami har da ɗumamen tuwo ma fa ta kawo mata fa, kuma wai babana ya aiko mata da indomi da ƙwai, amma shine wai za ta yi musu sharri ta ce wai babu abin da aka ba da a gidan nan. Haba fi sabilillahi. Ya ce, "Me kike so to kici yanzu?" Da sauri ta ce, "Wannan gurasar da kake siya mini da tsire ko Jamila, ke kuma me kike so?" Ta faɗa tana kallo na. Na ce bana buƙatar komai. Ba tare da ya yi magana ba ya kama hanya ya fita, still dai da sigari a hannunsa, yana tafiya yana zuƙa. Minti 15 sai gashi nan da ƙatuwar leda ya ajiye mata har da yogurt roba uku masu sanyi. Ta dinga shi masa albarka tare da yi masa addu'a akan sana'arsa. Ni kaina na tabbatar da nagartarsa da tausayinsa ta wannan ɓangaren. Muddin yana gari to ya dinga yi mana facaka kenan. Duk abin da tokar take so sai ya siya mata. Ni ma har na shiga ciki, amma bana nuna kwaɗayina a gabansa saboda na riga da na san halinsa. Sai baya gurin nake zagewa na ci na cika cikina. Wani sa'in ma har ma na ma fi tokar cin, tunda ma ba haƙora ne da ita ba. Tana jima ma kafin ma ta cinye na bakinta, sai ta dinga mamul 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 tana mamulawa. To wannan dalili ne yasa a duk lokacin da wani saɓani ya gifta tsakankanin tashi a tsakankanina da shi, tokar sai ta yi ta mini gori akan hidimar da yake yi, wai ai ni ma nake shiga ciki, a cikin inuwarsa nake rayuwa, a'a waye mutu waye dawo, duk yadda aka yi ni bana da godiya. Abubuwa dai ga su nan dai bila adadin. To, a yanayin yadda na ga kuna ta shiru, kuna ta shiru, kuna ta sauraron ku ji ma ya ma asalin tushen labarin yake. Kamun mu je ga asalin tushen labari, ina mai alhinin sanar da ku cewa tashata ta Sadiq Namiji One da ke YouTube ta samu matsala, wanda ni ban san menene takamaiman matsalan ba. Amma dai na buɗe sabuwa mai suna Sadiq Namiji One, wanda yake da manyan baƙi da kuma alamar abu kamar na mic haka, wanda kamar wancan alamar. Wancan Sadiq Namiji One ɗin kun san shi a haɗe yake, masu bibiya kenan yau da gobe. Wannan sabuwar tasha da na buɗe kuma shine wanda sunan daban-daban, Sadiq Namiji One, kamar yadda yake a ƙa'idar rubutu. To, muna addu'ar Allah Ubangiji ya dawo mana da ita in dawowar ta alkhairi ne, in kuma ba alkhairi ba ne ta riga da ta tafi, to Allah Ubangiji ya maida mana abin da shine yafi alkhairi. Shine addu'ar da nake fata kuma nake roƙo a gare ku. Yauwa, fatan kun fahimce ni. Saboda haka wannan littafin a wannan sabuwar tasha take zuwa. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni ɗin dai Sadiq Namiji One shugaban bare bari nake karanto muku shi a kullum da koyaushe. Asalin tushen labarin da muke karantawa, wato ya za a yi, shine Gombe. Nan ne asalin muna zaune cikin garin Dukku.
Shine asalin garinmu. Mu asalin Fulani ne usul, wanda ni Jamila ko da wasa ban ɗauka kamannina da asalin gidanmu ba. Ni kaɗai na yi daban a cikin zuri'armu baki ɗaya, domin dai kowa yana nan in ka gan shi za ka ce zuri'ar wane ko kuma zuri'a daga wane. Amma ni ko kaɗan. Kakanmu Malam Zangina malamin addinin Musulunci ne sosai, yana da almajirai masu ɗaukar darasi a gurinsa. A yanda muka samu labari cewa shi ɗin mutum ne mai gudun duniya da kiyaye duk dokokin Ubangiji, domin har ya kwanta dama bai taɓa kwanciya kan katifa ba saboda tsananin gudun duniya da ƙin rashin sakankancewa. Kullum maganarsa guda ɗaya ce, duniya ba gidan zama ba ne, guri ne na bautar Ubangiji domin samun rabo a ranar gobe ƙiyama. Kuma Malam Zangina har ma ya ƙare rayuwarsa ma a duniya bai taɓa sauya wani tufafi ba face farin yadi, kuma da shi aka lulluɓe shi bayan Allah ya karɓi rayuwarsa. Matarsa ɗaya Mariya, wacce ‘yan uwanta suke kiranta da Tokar, dalilin rashin haƙurinta a zamanin tana da ƙuruciya da kuma yanzu da tsufanta, halinta yana nan sai abin da ya gaba ma. Tana da kirki muddin ka iya zama da ita, amma buzuwa ce, sam bata da mu'amala mai kyau. Ita ce ta yi masa takaba kuma ta ci gaba da ɗawainiya da yaranta uku duk maza wanda suka haife tare da mijinta Malam Zangina. Tokar ta sha wuya sosai da yaranta kafin nan suka girma suka kai Munzali, kuma duk babu fitinanne a cikinsu, su kansu haɗe yake. Suna fita neman kuɗi domin samun abin da asirinsu zai rufu, sai dai kan abin da mahaifiyarsu ke musu bai kamata ba. Wasu lokutan ita ce take haddasa rikici da samun matsala a tsakankaninsu, domin ɗabi'ar ta ce gulma da ɗaya daga cikinsu. Idan Sammani babban ɗanta ya shiga gaishe ta, sai ta zaunar da shi da maganganu marasa daɗi akan ɗan Juma ɗanta na biyu kenan, ta dinga sukarsa akan baya yi mata alheri alhalin yana aiki a kamfani. Wata rana yini take yi da yunwa, to sai hakan sai ya fusata Sammani sosai. Sammani ya samu Ɗanjuma da maganar cikin hayaniya, sai kuma rigima ta kaure a tsakankaninsu, domin dai Ɗanjuma ya san yana iyakar bakin ƙoƙarinsa. Idan ta ga suna faɗa da zagin junansu sai ta fashe da kuka, ta samu Ɗanjuma a gefe ɗaya ta ce ita fa ƙarya Sammani ya yi mata, kawai dai yana yi masa hassada ne don ma ya ga Allah ya rufa masa asiri. Ɗanjuma sai ya ajiye hakan a cikin ransa, yana kallon Sammani a matsayin mai masa hassada. Ɗanlami ƙaramin cikinsu da yake yana da natsuwa sosai kuma ma kamar ya fi su tunani, shi ne ya zaunar da su ya yi musu sulhu tare da jaddada musu cewa hakan da suke ba daidai ba ne, kuma duk wasu maganganu da mahaifiyar tasu za ta faɗa tsakankaninsu kada su yadda hakan ya zama sanadiyar lalacewar zumuncinsu. Kada su yadda hakan ya zama sanadiyar lalacewar zumuncinsu. Shi ne ma ya ƙara tunasar da su halayyar mahaifiyar tasu tun zamanin ƙuruciya kawo yanzu da girma ma ya baibaye ta. Kawai dai addu'a ya kamata su yi mata, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. Wannan azancin na Ɗanlami ya sanya suka natsu suka kuma yi sulhu a tsakankaninsu. Sun kuma fahimci mahaifiyar tasu ita ce ke haddasa duk wani tashin hankali a cikin gida. Haka suka ci gaba da yi mata biyayya tare da ƙoƙarin faranta mata da kuma nusar da ita cikin lisama ba tare da hakan ya sosa ranta ba. Haka suke lallaɓa ta suke fahimtar da ita duk abin da ya kamata ta fahimta. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, yau fari gobe baƙi, sun haɗe kansu tun da dai sun gane halin mahaifiyar tasu, sai suke haƙurin zama ma da ita tare da yi mata addu'ar ya shirya, kuma ba su suke barin wata ɓaraka ta shiga tsakankaninsu ba. Kawu Sammani ya kammala komai da ya danganci aure, har gurin da zai zauna ma da iyalansa ya gyara tun da gidan babba ne. Sai dai kan fafur Tokar ta ƙi aminta da matar da zai aura, a cewar ta wai yarinyar bata da tarbiyya, kuma mahaifin yarinyar ma ai ƙaramin mutum ne. Sammani ya shiga halin damuwa, ya rasa ma yadda ma zai da rayuwarsa, kawai dai sai ya tattara lamarin auren ya ajiye a gefe ya ci gaba da neman kuɗinsa. A rana tsaka ta tara su su dukkaninsu su ukun, ta kalle su da cewa, Sammani, Ɗanjuma, Allah ya rufa muku asiri tunda dai kuna da abun yi, saboda haka na zaɓa muku mata da za ku aura. Kai Sammani za ka auri Hama, 'yar gidan Lantana ƙanwata, kai kuma Ɗanjuma ka je gurin Sailuba, 'yar gidan ƙanwata Larai, sai ku daidaita kanku domin ba na so a ja dogon lokaci. Cike da bada umarni ta kai ƙarshen maganar ta a yadda take so. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, babu yadda ma suka iya da lamarinta, haka ma suka amsa ba don ransu ya so hakan ba, kawai sun bi umarnin mahaifiyarsu ne. Yanda ta buƙata ba a ja da dogon lokaci aka yi komai aka kammala, amare suka tare a cikin gida, kowanne da ƙofarsa. Sati ɗaya da faruwar al'amarin zamantakewar gidan ta lalace.
Domin dambe da faɗa ne ya dinga faruwa tsakankanin Hama da Sailuba, kuma ba kowa ne sanadi ba sai uwar mijinsu, ita ce take haddasa su rikici. A duk lokacin da wata daga cikinsu ta shiga da niyyar gaishe ta, anan take haɗa musu gurmi. Al'amarin dai ya tsananta, wanda ya janyo har mazajensu ma suka san ma da abin da yake faruwa. Suka zaunar da su domin sulhu. Tokar tana daga cikin ɗaki tana jin su ba tare da ta ce uffan ba. Kawu Sammani ya leƙa ɗaki ya ce mata ta fito ta yi musu faɗa akan ma abin da suke. Buɗar bakinta sai ta ce, ni ma ba jin magana ta suke ba, sun raina ne. Domin dai idan suna faɗan wata rana ma har zagi na ma suke da zarar na ce zan sa baki ko kuma na ce zan ba da haƙuri. Wannan magana ta sake duƙunzuma zuciyoyin mazan, suka ce kowace ta tattara kayanta ta tafi gidansu tunda abin nasu ma ya kai ga har ma'aifiyarsu ma ba su bari ba. Jin irin hukuncin da suka yanke ya sa da sauri ta fito tana faɗin, a'a, ba za a yi haka ba. Kowace ta koma ɗakinta ta zauna, sai dai kan idan ma ba su daina faɗa ba to sai ku yi musu kishiyoyi, wataƙila ma sai a gyara halinsu. Tun daga ranar Hama da Sailuba suka shiga taitayinsu, suka fahimci cewa lallai Tokar ba surukar arziki ba ce, kuma ita ce take haddasa rikici a tsakankaninsu, amma shi ne take cewa wai a yi musu kishiya bayan sharri da ta yi musu. Sai kowace ta shiga hankalinta, suka fahimci juna tsakankaninsu, mutunci ne da girmama juna a yanzu. Hakan bai yi wa Tokar ɗin daɗi ba, domin gaba ɗaya ware ta suka yi a gida, idan suka daina shiga huruminta, idan sun gaishe ta sun kai mata abinci shikenan, babu wani abu da yake ƙarasa shiga tsakaninsu sai idan ma gari ya kuma wayewa. Amma da zaran gari ya waye aka yi wannan abu, to an gama mu'amala. Tokar ta zauna da yaranta tana ta kuka tare da shaida mata irin cin kashi da matansu suke mata, sun mayar da ita saniyar ware a gida, babu mai kulawa ta abinci ma, don ma dai ma ya zama dole ne ma suke bata abincin, amma za a zo a dungwarar mata da abinci, babu abin da za a ce mata, a juya a yi tafiya. Ita ga baki ɗaya an maida ta saniyar ware, sai abin da ga dama ake mata a gidan nan. To da yake sun san halin mahaifiyar tasu, sai suka rarrashe ta tare da jaddada mata cewa za su je su wa matan nasu faɗa, za su ja musu kunne abin da suke yi mata. Wannan ya wuce da wasu watanni, sai kuma ma ta fara tashin hankali a gidan cewa ita fa ta gaji da jiran gawan shanu, suna zaune ɗirka-ɗirka da su, sai dai su ci su sha, sannan su wanke 10 su saka 5. Don haka ma ita fa tana buƙatar ganin jikokinta. A yadda haihuwar yanzu ta zama, ya kamata ma a ce ma sun haihu ko kuma a gansu suna cire kara da ƙyar, wato suna da ciki, ma'ana haihuwa ko yau ko gobe. Amma shiru, malam ya ci shiruwa, gashi ma yau wata 10 cicif da aure, shiru kake ji, babu wani labari. Ita kan a'a. To ashe a lokacin da ta tayar da wannan rikicin, Hama matar Kawu Sammani na ɗauke da ciki na sati 4, wanda ita ma bata tabbatar da shi ba sai da ta ji shiru a watan bata yi al'ada ba. Sannan ta fara zargin wani faruwar wani abu, tun da dama tun kafin ma zuwan lokacin tana rashin lafiya, musamman ma zazzaɓi da kasala da tashin zuciya. To ko da suka je asibiti aka duba ta, likita ya tabbatar da cewa tana da ciki na sati 4, wata ɗaya kenan. Cikin farin ciki suka dawo gida da kyakkyawan albishir. Tokar ta rangaɗa buɗa, farin ciki take sosai da samuwar ciki, sai ta shiga lallaɓa Hama, bata san ma ɓacin ba ta ma son ɓacin ranta ko kaɗan. Komai Hama, komai Hama, komai, komai. Ta dinga bin hanyoyi marasa kyau tana cuzguna wa Sailuba, kullum cikin gori da baƙar magana. Yadda Tokar take gallaza wa Sailuba kamar ma ba 'yar ƙanwarta ba, domin shi kanshi Kawu Ɗanjuma abun yana damunsa, don dai kan babu yadda zai yi ne, mahaifiyarsa ce. Ya riga da ya san haihuwar Allah ne kawai yake bayarwa ba ɗan adam ba, amma in ba haka ba wallahi tallahi da shi ma sai ya sa an samu cikin nan. Sailuba duk dare kafin ta yi bacci sai ta yi kuka saboda tsabar baƙin ciki da takaici. Gashi duk wahala da take yi ba a gani. Ɗawainiyar gidan duk ita take ɗauka, girkin safe, na rana da kuma ma na dare. Sam ma bata da lokacin kanta. Dalilin Tokar ta ɗaure wa Hama gindi wai ciki ne da ita, ba za ta yi wani aikin wahala ba. Kawu Ɗanjuma ya so ya raba tukunyar gidan saboda a ransa ya san ana zaluntar matarsa. Ko da ya tunkari mahaifiyarsa da magana, sai ta buga tsalle ta ce bata aminta da wannan tsarin ba. Sailuba ita za ta ci gaba da kula da hidimar gida har sai lokacin da cikin Hama ya rabu da gangan jikinta, wato sai lokacin da ta haihu, tunda dai ita juya ce ba ta haihuwa, to aikin girki da wanke-wanke da shara shine aikinta.
Kawu Ɗanjuma ya janye maganar tasa dun domin dai samun zaman lafiya a gida. Ɓangaren Saluba kuwa, da abun ya yi mata yawa, kawai sai ta tattara kayanta ta gudu gidansu tana ta kuka tare da shaidawa babarta duk irin gallazawa da tokar take yi mata. Zulai ta fusata sosai ganin yadda ‘yar tata ta rame ta jogale ta zama wata kojale. Yarinya mai garin jiki amma duk ta bi ta lalace, gaskiya ba za ta lamunta ba, dole ta yi wa tufkar hanci. Wallahi ita kan ba ta yadda da irin wannan cin kashi. Kin ga Zulai, ba za ki zo har cikin gidana cikin ɗakina ki zage ni ba fa. Da kaina na buƙaci Ɗanjuma ya auri Sailuba, sai dai kuma ma yanzu gaba ɗaya auren ya fice mini daga raina domin dai ko babu riba. Aure shekara guda amma babu wani labari, duk ma sa'o'insu aurensu ma sun haihu, ita kuma ma shiru, sai da ta ci ma sai dai ma ta zauna ta ci ta sha ta shiga banɗaki. To ba zai yiwu ba, ina buƙatar ganin jikokina a gabana. Ehem, ba wani dalilin da zai sa ma ki zo har cikin gida kina neman ki faɗa min banzan maganar ki. Ehem. Ta duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ya za a yi sunan labarin ko?